A 'yan kwanakin nan dai tarin ƙungiyoyi sun duƙufa ga kai gaisuwar mubaya'a ga Gwamna Bello Muhammad a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau. Ƙungiyoyin ma'aikatan motocin sufuri na ƙasa reshen jihar Zamfara, wato NURTW, da ƙungiyar 'yan kabu-kabu da na agwagwa da buje na daga cikin ƙungiyoyin da suka kai wa gwamnan gaisuwar mubaya'a a baya-bayan nan.
Duk ranar Juma'a muna ɗaukar mutane muna kai su masallatai Juma'a kyauta. Muna cewa mai girma gwamna ya sa ɗauki mutane a kai su masallatai Juma'a kyauta don su yi addu'a ta Allah shi ƙara kawo zaman lafiya a cikin jihar.
Mun zo ne a gidan gwamnati don wannan ƙungiya ta NURTW ta tabbata ma mai daraja gwamna goyon bayanta 100%.
Irin radadin lokacin da mata ke zuwa awo, muna ƙoƙari muna ɗaukar su ga keke napep, saboda muna faɗin manufofinka domin samun biyan buƙatar wannan tafiya taka. Muna roƙon Allah ka baka nasara.
Gwamnan ya jaddada godiya bisa wannan gaisuwar mubaya'a da ƙungiyoyin suka kai masa, tare da jaddada masu ƙudurin gwamnatinsa na ci gaba da tafiya tare da su.
A gaskiya ina godiya, kuma kamar da kuka sani, buƙatar wannan gwamnati daga irin ku duka kuna da abun yi, ku samu sana'a yi domin dogaro da kanku. Wani shugaba ba zai so ya ga 'ya'yan shi ba su da abun yi ba. Haka za mu duba hanyar da za mu yi mu tabbatar da cewa kun samu abun yi, insha Allah.
Aƙalla ƙungiyoyi na siyasa da waɗanda ba na siyasa ba 30 dai ne suka kawo ziyarar nuna mubaya'arsu ga gwamna a fadar gwamnatin jihar kenan Gusau a 'yan kwanakin nan. Cikinsu kuwa har da haɗaɗɗiyar ƙungiyar ma'aikatan kiwon lafiya da cibiyar 'yan kasuwa, masana'antu da aikin gona ta jiha, kazalika da ƙungiyar ma'aikatan ƙananan hukumomi da dai sauransu, inda dukkaninsu suka jaddada mubaya'arsu ga gwamnatin Gwamna Bello Muhammad bisa abin da suka kira tasirin da ta yi kawo yanzu ga 'ya'yansu a fannona daban-daban. Jamilu Ibrahim Gusau.